Wannan now a cikin rayuwa da ke ganin duk wannan abubuwan da ake, abin da muke shine ba za mu ce kin ga shirka zalunci ne. Ubangijin da ya halicce ka lokacin da baka sanya ya ba ma. Halata Allah yana cewa halata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Ko mutum a rayuwa ya kasance akwai wani zamani da kwata-kwata ma babu ambatansa, ba san shi ba ma, bai ma san kwata-kwata ma, babu labarinsa, babu shi ma. Allah ya ce inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. An halicci dan adam daga gurbataccen mani. Muna ganewa? Daga gurbataccen mani. A hakan wannan gurbataccen mai aka sanya shi ya zama mai ji, mai gani, waye. Haka Allah ya fito da shi a wannan gurbataccen mani tsakanin mace da namiji, haka aka fito da dan adam. Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya halicci hanyoyi biyu, in ma ki bi daidai, in ma ki bata, ki bata, ki bata. Wallahi ba za ki ƙara wa Allah komai ba, za ki rage Allah da komai ba. Ba za ki ƙara wa Allah komai ba, ba za ku kuma rage Allah da komai ba. Babu ruwan Allah. Ko ki mai kyau ko ki mummuna, babu ruwan Allah subhanahu wataala. Muna gane wannan? Ko ki mai kyau ko ki mummuna, babu ruwan ubangijin da ya halicce ki. Domin in kin ga dama ki wa kyau, kin yi wa kanki ne. Shi yasa shi wannan zalunci da ki duba ba kya dan tun kina digon mani kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki rai, Allah ya raya ki. In ya ga dama dukkan mu nan ba za a zo ba sai wani halittu daban. Daɗin muna nan ne. Kin sai da aka halicce ki, aka miki a wannan karamci da Allah ya mana. Da Allah ya mana, ya halicce mu musulmai, ga mu da kyawun sura, ya halicce mu musulmai. Allah subhanahu wataala ya sa mu da sutura da komai, muka rufe jikinmu. Amma a suturan sai mu duba ƴaƴanmu saboda ƙauna, muna gani yaron ki zai kai jaga jaga, ba za ki iya ce mishi bari ba. Yayi ass down, ya sa sutura yana wani, sai ki yaran zamani ne. Ke yanzu yaron ki zama lalatacce da irin wannan sutura, shine huduban da zaki masa? Yaron ki yanzu na ki zauna yana bokanci, ɗanki ki gaya masa ki kawar shi daga hanyar Allah, ki koya masa shirka. Mu ji abin da Lukman ya gaya wa ɗansa. Ku ji abin da ya gaya masa, mai hikima, abin da ya gaya wa ɗansa. Ya ce la tushrik, la tu, ya ce menene? Ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmin azim. Ya kai ɗana, kada kai shirka wa Allah, shirka zalunci ne mai girma, zalunci ne mai girma. Yau ki zo ki tashi a gaban Allah saboda biye-biyen bokaye da yan tsubu, kin koya ma yaranki wannan lalacewa. A zo gaban Allah subhanahu wataala ka tashi a tutan babu, ba imani, ba kuɗinki, ba nutsuwa. Abinda mallam yake faɗa kenan previously, ai ki je ki zauna ai ta zina da ke. Yanzu ai na faɗa, na sake na faɗa, an modernizing shirkan, an modernizing ɗaukan yaya zina, an modernizing ɗin shi. Ba yanzu ba me yake yi, sai ki ga an zauna, an zauna saboda an san bugun ƙasa me yanzu ana bugun ƙasa a waya ma. Start reading ba wayan nan da ke gani za a zauna start reading saboda a modernizing ɗin shi kar a gane. Yau an zo an dawo sai ki ga mutane a ce wasu tarin yawa ce maganin musulunci ake yi. Ba ki yi bincike kin san wani iri ba ne. Ai maganin musulunci da su ma ba sa so a ce musu bokaye. Wata za ki zauna zuciyarta take bautawa, wata ƙawanta take bauta, wata mijinta take bautawa, ba Allah take bautawa ba. Wallahi da yawa. Yaushe za ki zauna saban ubangiji ne karara kina ganin shi, sai ki buɗe baki ki ce ai ni mijina ne ya ce. Ke mijinki baki san hakkin Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, baki san hakkin mijinki ba? Baki da lafiya ne? Ke baki da lafiya ne? Cewa aka miki komi miji ya ce ki kawai zugugum zugugum za ki riga mishi ne? Now a irin suturan da muke sa wa yaranmu, Allah subhanahu wataala yana cewa ya bani adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatuhu wa risha, ya ce wa libasu taqwa zalika khaira. Haka ne ko? Ya kai dan adam, hakika an halatta mana sutura domin mu rufe tsirai tsarecin mu, amma sutura ta taqwa, inji Allah ya ce, shine mafi alkhairi. Sutura na taqwa shine mafi alkhairi. Wani iri ne sutura na taqwa? Sutura na takawa, idan kin sa hijabi, yanzu matan jiya da aka bada labarin nan da hijabi da niqabi, ana ganta har da socks a hannu, ta shiga kasuwa ta yi sata, CCTV ya nuna ta. Ina takawa? Sutura ya zama mai takawa? Akwai sutura yayin takawa? Ka zauna ka sa sutura, sutura ne a matsayinka na musulmi, ka sa ass down, ass down da yake nuna masu luwaɗi shine suke sa ass down. Ka sa ass down, ƴaƴanmu ba san me ake nufi da ass down ba, ka suke ɗiban ass down su maka. Haka ne ko baka ba ne? Ki ɗebi gyale. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace dukkan ta al'aura ne sai tafukan hannun, fuskan da tafukan hannunta. Ke kuma kin ce abin da ya fi burge ki shine ki rataya gyalanki a waya ki fita. Ɗinki in za miki, idan ba nono ya fito ya sa haka ba, kina yawo tsirara, wannan bai miki ba. Kuma ke uwa kina ganin ta daidai ta yi. Za a je biki, yar islamiyya ma daciyan alkur'ani, sai a ganta ce na rana ɗaya. Haka za a fito. Wannan shi ne iyayen wannan zamani.
A fito a yi ta yin abin da aka dama, ana ta garmuɗa. Ke wannan kin san kin taimaki kanki? Anya babu matsala? Eh. Sa'an nan mutum ya sani cewa ya daina kira, misali mutum ya zauna kamar ya ce ya dinga kiran matattu. Ka dai kana ta kiran matattu. Oh, babana wani da ya bani wani addu'a kaza kaza, bari in je in duba, ya ba mu wani tsari, ya ba mu wani tsari. Ke baki yarda da ƙul huwallahu, falaki da Nasi ba, baki yarda da su ba, baki yarda da alwala yana tsari ba, baki yarda da su ba, baki yarda da ayoyin Kur'ani suna tsari ba, baki yarda da wannan ba. Amma kin yarda da gadali, kin yarda da tsuntsiya, za ki fita a gidan ki sa tsuntsiya, addu'ar shiga gida, addu'ar fita gida, baki yarda da wannan ba. Kin yarda a sa tsuntsiya a ƙofa. Mun sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa allazina amanu wa lam yalbasu imanuhum bi zulmin. Yayin da wannan ayan ya sauko, sai sahabbai, musulmai duk aka rikice, suna faɗa cewa kowa ai yana zalunci, kowannen sa ai yana zalunci. To waye baya zalunci kuma? Ai duka ana zalunci, kaza kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalin sai ya ce ba zalunci ake nufi, abin da ake nufi shirka. Wanda suka yi imani ba su jirkinta imanin su da zalunci ba. Wanda suka yi imani ba su jirkinta imanin su da zalunci ba. Zalunci shirka. In kin yi imani, kin san Allah shine mai yi, mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talautawa, ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa, ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ki zamanto mai tsoron Allah cikin rayuwarki, kar ki zamanto mai hade hade, ki hada nan ki sake nan. Mun gane wannan? Kar ki zamo irin wannan. A rayuwa ya kamata mu sani cewa idan za mu yi addu'a, mu san Allah muke nufi da addu'a. Mu san Allah muke nufi da addu'a. Muna ganewa? Yanzu ina zuwa, idan duk yadda muka zauna a nan gurin, idan kwanan mutum ya ƙare, akwai wanda ya isa ya kara miki second? Duk tsarin da za a baki, ashe wata ran za ki mutu. Amma idan ka zo ka kwanta ka mutu da yardan Ubangiji, Allah bai taimake ka ba? Bai taimake ka ba? Batin basira, mu sani cewa shedan shi ma yana neman rundunan tafiya. Shedan yana neman rundunan, haka ne ko? Sannan idan aka samu kika san wannan, to zai taimake ki ƙwarai da gaske a rayuwa. Dole mu gyara irin wayannan. Idan dai har ba mu san wannan ba, to tabbas akwai matsala. Jan kunnen da ya ma ɗansa kenan na farko akan shirka. Na biyu sai ya ce masa, wasaina linsana bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Muna gane wannan? Ya ce an yi wa mutum ɗan adam wasiya game da iyayensa guda biyu. Game da iyayensa guda biyu. Mahaifiyarsa ta ɗauke shi a ciki a yayin wahala akan wahala. Mun gane? A yayin wahala akan wahala. Shikenan ta kuma shayar da shi misali shekara 2. Haka ne? Ba sai mutum, Allah ce ba za ku gode mun ba. Da kuma iyayenka nan guda biyu. Sannan ya ce ku sani makoma a gare ni take, in ji Allah subhanahu wataala. Mun gane wannan? Allah ya ce makoma a gare su take. Ashe iyayen nan da suka haife ka, ashe iyaye ne na wulakantawa? Ƴaƴan da muke da su yanzu, ke yanzu zaki je, jiya na faɗa, jiya ne ko yaushe ne? A okay, a wani previous lecture ne da na yi, wai saurayi yana neman yarinya. Sai ta ce, ta da rubuta tambaya, to ita za ta riga masa magana ne, ya za ta yi, za ta dinga chatting, ya za su yi maganan chatting, maganan waye da azumi. Ke yanzu yaushe kika bar mahaifiyarki ta gama wanke-wanke da shara da dafa abincin da za a yi azumi, wataƙila ana sadaka a gidanku. Ke yanzu ba za ki gyara wa mahaifiyarki gado, ki yi sharan gidanku, ki yi waye, ki gode wa Allah ba? Ba za ki ba? Wannan uwa ce wanda Kur'ani ya faɗa, ya ce ta ɗauki cikinki akan wahala, wani set ɗin wahala zuwa wani wahala. Haka uwa ta ɗauki wannan cikin. Uba haka yake zuwa ya je ya nemo ya kawo. Allah ne da kansa ya ce wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan. Ku bautata wa Allah, kada ku haɗa shi da kowa wajen bauta, iyaye biyu kyautata musu. Haka Allah ya ce, ko ba haka ba ne? Iyaye biyu ku kyautata musu. Wannan iyaye biyu na za a zo, idan kina son albarka a rayuwa, kowa yana so ya rabu da iyayensa lafiya. Kowa yana so ya rabu da iyayensa lafiya. Wallahi shi yasa mutanen da suka san darajar iyaye, zaki ji ana ce, "Oh, Allah ya ji kan iyaye, idan su Allah ya raba, in suna da rai kuma Allah ya raba ku da su lafiya, Allah ya kaza kaza." Duk wanda ya wa iyayenka addu'a kaza, ka ji daɗi. Iyaye, addu'an iyaye baya faɗuwa ƙasa banza wallahi.
Kin zo kin zauna kina gani wasu har iyayensu ma ba sa iya nunawa. Mamanki tana miki magana, wayannan kuca-kucan ana muku magana, kuna turawa iyaye magana, kina zagin mamanki, har a zo ana nuna ki a unguwa cewa ke ne mai zagin mama, kina zagin mama. Wallahi kin ci bashi. Uwa ba, wallahi kin ci bashi. Yaushe za ki zauna mamanki? Ai kullum abin da nake gaya muku shine, idan kina da uwa, kina da mahaifi, tun Ramadan bai kare ba ki je gaban shi, ki je ki tsugunna, ki ce, "Baba, ina roƙonka don Allah, abin da na maka, wanda na san da wanda ba, baba ka yafe mu. Mama, ina roƙon ki don girman Allah, abin da ne wanda na san da wanda ba sani, mama ki yafe mu. Dan Allah mama ki yafe mu." Babu daɗi? Eh, in za ta yi aiki firfirki, wannan farin cikin da za ta yi, sai ki ji kawai yaro hankali ya kwansa. Shi wannan kuma yana cewa na uku ya ce, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tudihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilai. Yace summa ilayya marju'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Idan suka yi maka suka kuka yi jayayya akan ka yi musu shirka, kana da iyaye, iyayenka ne wanda Allah ya ce ka musu biyayya, sai su kuna jayayya, sun ga abin na shirka ne, an ɗauko abin shirka an baki, an ce ki je ki shirka. Allah subhanahu wataala ya ce abin da za baka da ilimi akai, kuma baka da ilimi, kar ka musu biyayya kai, domin wannan hakki ne na Allah. Kar miji ya zauna ko babanki ko mamanki ana zaune a ce wa'annan iyaye naki ga abin da suka ce, sun ce wai ki je wurin boka, yanzu baki da aure. Misali, bari baku labarin wannan aya, misali akan wata mata. Muna ganewa? Wata mata ne da yarta shekarar ta 7 zuwa 8 bata aihu ba. Wata rana sai mamanta ta ce mata ta sa ma mata masu magani. Da ce ta samu masu magani, ta zo ta roƙi mijin, ta ce bari a je a gwada kaza kaza. Kin ga irin wannan, bara a san meye ba ne. Yarinya yar islamiyya ne, tana zuwa karatu, tana komai a islamiyya. Da ikon Allah, Allah ya taimake ta, ta san tauhidi. Ta kama hanya ta bi mama, suka shiga mota, maman ta tuka su, ana zuwa inda za su je ma suka fakin mota, da ita da mamanta suka hau mashin suka je ƙauyen. Masu mashin suna jiran su, masu acaba suna jiran su. Bayan suna jiran su a wannan wurin, ana zaune, from nowhere kawai shikenan sai aka shiga da ita ɗakin bokan, ta ga dai jaga jaga wuri iri. Sai kaɗa wani abu a kofi aka sai ya bata, sai ya ce mata gashi ta sha. Sai ta sha, ta yi bismillah ta sha. Ya gade ta zauna lafiya. Baki ji jiri ba? Ta ce a bana jin komai. Ku ga ikon Allah. Baki ji jiri ba? Ta ce bana jin komai. Ya sake haɗawa ya bata, ta ce ba zan sha ba, ta ce ba zan sha ba. Sai ya daka wa mamanta tsawa, yanzu ke za ki kawo yarinyar da za ta rena ni? Ke za ki kawo yarinyar da za ta rena ni? Daka wa uwar tsawa. Uwar da don Allah malam kai haƙuri, ke kan baki da kunya, kaza kaza. Ta ce mama ba zan sha ba, za ki sha ki sha. Sai ta fita. Yarinya sai ta fita. Tana fita waje ta zauna suna jiran maman. Sai masu mashi suka ce ki ce ma maman ki ta fito mana. Buɗe ɗakin da za ta, sai ga boka yana zina da uwarta idanta. Ta yi ma uwarta biyayya? Ta yi ma uwarta biyayya? To abin da ya faɗa kenan. Muna gane kuwa? Idan kuka yi jayayya akan kayi wa Allah shirka akan abin da ba ka da ilimi akai, to kar ka yi musu biyayya, kar ka musu biyayya. Kai musu kyakkyawan mu'amala a duniya, ka bi hanyar wanda ka kama zuwa gare ni, ko ka bi hanyar da za ka kama zuwa gare ni. Sa'annan a gare ni makoma take. Muna gane? Allah ya ce gare ni ko makoma take, sannan zan ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa, walau khairan walau sharran. Allah zai ba mu labari, walau khairan walau sharran. Wallahi Allah zai ba mu labari duk abin da muke karanta. Ke yanzu ba kya jin kunya a zo ranar da za a tsaye da ke, a ɗauki wannan TV a buɗe miki, ki ganki a gidan boka kina tsirara ana zina da ke? Ke yanzu ba za ki ji kunya ba? Ubangijin da ya hallace ki, ya baki ci, ya baki sha, ya baki sutura, ubangijin ya sa muka rayu to this extent, ubangijin da ya mana alfarman ganin watan Ramadana da kafan mu muka zo wannan ɗakin muka zauna, a ce muna haɗa Allah da wani, ba za mu ji kunya ba? A me yasa ba za mu yarda da Allah ba? Me yasa ba za mu yarda da Allah ba? Wannan ayan kuma mu duba, akwai wani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai wanda ya zo ya musulunta. Muna gane? Bayan ya musulunta, maman shi rana take fita ta kwanta ta zauna da yunwa, ya yunwa. Ta ce idan bai bar addinin nan ba za ta kashe kanta. Ya ce mata, mama, idan za ki je ki mutu so 10 ki dawo so 10, ba zan bar addinin ba. Mama, gwara ki tashi kawai daga ranar nan ki zo ki ci abinci. Mama yana mata lallaba, yana mata lallaba lallaba, amma ta tashi kar ta kashe kanta, saboda shi ba zai bar addinin ba. Mus'ab bin Umair, lokacin idan Mus'ab bin Umair ya fito, yana fitowa, waɗanda duk suke kusa da Mus'ab bin Umair, idan ya fito, masu cikin gida za su ce turaren wannan Mus'ab ya fito, turaren shi ya fito yana wucewa.
Jin ƙanshin turare yana wucewa, saboda Mus'ab ɗan kwambo ne, ɗan gaye ne, ya fito. Maman shi has money. Idan ya fito haka ake ganin sa yana wucewa. Can wata rana sai ya zo ya musulunta. Maman ta ji labari ya musu, ta ce, "Na ji labari an ce ka shiga wannan addinin." Ya ce ya shiga. Ta ce, "Ina maka kashedi, ka je ka mai da wannan addinin." Ta buga ta rawa yaki, ta ce, "Idan baka mayar ba, zan kwashe duk abin da ka mallaka, duk abin da na baka zan kwashe." Ya ce, "Wallahi mama, da in ji kunyan lahira gwara na ji kunyan duniya." Ko baka bane? Da ka ji ya ji kunyan lahira gwara ya ji duniya. Ta kwashe tas. Da shi aka je yaƙin Uhud. Shine wanda yake riƙe da tuta, tutan Uhud. Ana tafiya aka sare masa hannu, ya zo ya riƙe, aka sare masa hannu ya mai da shi daga dama, ya mai da shi hagu, aka sare hagu ya riƙe da dungurmi. Haka aka je, ya kwanta ya mutu. Rigan da za a, zanin da za a rufe shi, in an rufe kai kafa buɗe, haka haka aka rufe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ku ɗauke shi a je a binne shi." Amma ya mutu da mutuncinsa da imaninsa, ya mutu shahidi. Ya mutu shahidi is what is more important. Duk yadda kika kai da rayuwa, wallahi Allah sai ya jarabce ki. Jarabawanki da nawa daban-daban ne, amma dukkan ma kan jarabawa muke. Idan kika ce yau ba za ki bi Allah ba, babu asaran da yafi wannan, wallahi babu asaran da yafi wannan. Menene rayuwa? Idan kika yau za ki samu ne, gobe ba za ki samu ba. Yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Haka ne? Idan kika yarda Allah ne mai yi, mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talauta, Ubangiji da ya sa bisa dukkan komai, sai Allah ya mana. Amma wallahi ki bincikanki, za ki je ne yau za a ɗauki zani a ba mu a ce mana kaza. Wannan mazan su ma haihata haihata, su ma suna neman hanyar tsira ne a gaban Ubangiji. Wayannan mazan su ma hanyar neman tsira suke. Duk komai zaki saboda miji, ki ɗauki tsafi ki sa al'auranki saboda miji guda nawa, kuma duk yadda kika yi dole sai an bata. Akwai ran da aka ce kuma idan Allah ya ga dama, so 10 ana zaune, wallahi haka auren zai zo ya mutu, dole ki je ki aure wani idan jarabawan ki ne. Na faɗa, akwai wacce na sani aurenta bakwai, 'ya'ya bakwai. Allah ya rubuta mata, ya za ta yi? Wallahi tana fita kuma tana gama idda, tana gama idda wadda jira, saboda Allah ya zana mata. Ya zaki? Duk larabin da biyan da ta yi sai an sake ta. Jarabawa, jarabawa. Amma Allah ya gaya mata shi ya ga dama, tana fita dan wani dan ya rantse a wani gida, kuma sai ta je ta yi auren, tana ciki a sake ta. Akwai wanda na sani ta yi family planning kar ta aihu, da family planning ta yi ciki. Ya zaki da jarabawan Ubangiji? Akwai yadda zaki da jarabawan Ubangiji? Akwai? Babu yadda zaki. Saboda haka mu kiyaye,